Ta Alhamis mai tarin albarka, wata ta yi daidai da yammacin 8 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara ta 1447, wata ta yi daidai da yammacin 26 ga watan 2, shekara ta 2026 miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama a wannan farfajiya ta Darul Fikir mai tarin albarka, wacce take kan titin Misorot a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya, don ci gaba da karatun littafin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan farfajiya mai tarin albarka, wanda alhamdulillahi a karatun tafsiri a jiya mun gabatar da Suratul An'am, mun gama ta duka insha Allah rabbi. Mun gama da Suratul Ma'ida, yau za mu tashi daga Suratul An'am insha Allah, a surar da take farawa da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi allazi khalaqa samawati wal ard. Akramaka Allah, tafaddal mashkuran wa ma'juran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الله سبحانه وتعالى ya fara haka wannan sura, ma'ana ya fara ta da haka, ya fara da gode wa kansa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala dama babu wanda ya kai ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala in dai ba da harshen Allah ɗin subhanahu wa ta'ala ba. Ma'ana ita wannan sura ta fara da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan sura sura ce mai girma ƙwarai, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi wanda Muhammad bin al-Munkadir ya rawaici hadisin daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yarda, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da wannan sura ta sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallama, an ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tasbihi. Da aka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tasbihi a daidai wannan lokaci, sai sahabbai suke mamakin yanayin da aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tasbihi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Suratul An'am, wadda wannan sura ta An'am, idan ka ɗauko daga Suratul Baqara, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe Suratul Fatiha da godiya, to ba wata sura da Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe da godiya kamar haka sai ita wannan sura. Don haka ita ma wannan sura, bayan ita Allah subhanahu wa ta'ala bai fara wata sura da godiya ba sai dai Suratul Kahfi. To wannan sura ita Suratul Kahfi, bayan ita Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙara buɗe wata sura ba sai kuma Suratul Saba'i. Daga Suratul Saba'i kuma sai Suratul Fatir, sai Suratul Fatir. Wato wasu surori ne takaitattu da gaba ɗayansu ba su wuce ƙwaya biyar ba, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fara su da godiya gare shi, don a gane cewa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wani muhimmin abu ne. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, wannan sura Mala'iku ne suka rakota. Manzon Allah yana cewa laqad shayya'a hadhihi surata min al-mala'ikati ma sadda al-ufuq. Manzon Allah ya ce mala'ikun da suka rako wannan sura saboda yawansu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce gaba ɗaya sun tokare dukkan gyaffannin duniya saboda yawan mala'ikun da suka rako ita wannan sura, suratul an'am. Yawan mala'ikun ya kai duk inda ka ɗaga kai a ta gefen sama za ka ga mala'ikun kawai kake gani, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko tare da wannan sura. Wanda a wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita wannan sura a wani gungu na mala'iku ne suka rakota masu yawa, kamar yadda shi kuma hadisin Anas ɗan Malik ne ya rawaito, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: nazalat suratul an'am ma'aha mawkibun min al mala'ika sadda ma bainal kafiqain lahum zahalun بالتصبيح والأرض بهم ترتج، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. Wannan shine abin da Anas ɗan Malik ya rawaita daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a wani gungu na mala'iku sun rako ita suratul an'am, wadda manzon Allah ya ce ya ga sun tokare tsakanin sammai gaba ɗayansu suna kuma tasbihi, aka rako wannan sura ta suratul an'am. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da suka zo, sai manzon Allah ya dinga cewa: subhanallahi azim, subhanallahi azim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tasbihi, yana gode wa Allah subhanahu wa ta'ala na wannan sura da aka kawo, suratul an'am. Don haka malamai suka ce wannan wata irin sura ce wanda ta ƙunshi abubuwan mamaki na cikin Alƙur'ani, wanda kusan za a ce idan akwai wata sura da ta ƙunshi gaba ɗayan abin da Alƙur'ani yake nufi da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da shari'a, to malamai suka ce babu kamar ita wannan sura ta suratul an'am, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya kunsar da abubuwa masu yawa da suke cikinta wanda ba za ka same su a wata surar da ba suratul an'am ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama an saukar masa da wannan sura ta suratul an'am lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana garin Makka, kamar yadda Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ita wannan sura makkiya ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu saƙon wannan sura lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Makka. Shi kuma Nafi'u ya rawaita daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara wa Abdullahi dan Umar yarda, ya ce: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نزلت علي سورة الأنعام جملة واحدة وشيأها 70,000 من الملائكة لهم زجل بالتسبيح والتهليل. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji Abdullahi dan Umar, ya ce manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce a bashi haka ko zai mai da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an saukar mun da suratul an'am, wannan sura ta suratul an'am. Manzon Allah ya ce an saukar masa ita lokaci guda, mala'iku kuma mala'iku ne daban-daban da Allah ya haɗo, sai da Allah ya tara mala'iku 70,000 wanda su suka rako ita wannan sura ta suratul an'am. Don haka kai tsaye za mu ƙara fahimtar wannan sura tana da girma ƙwarai, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake bayyanawa ga halitta cewa wata sura ce mai girman daraja, tunda har mala'iku 70,000 za su rakota, to wannan sura tana da girma ƙwarai. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, alhamdulillahi allazi khalaqa samawati wal ard. Godiya ta tabbata ga Ubangijin da ya halicci sammai da kuma ƙasa. Wa ja'ala zulumati wan nur. Allah subhanahu wa ta'ala bayan yayi wannan halitta, sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya duhu ko kuma dubbai, kamar yadda Allah ya kawo shi da jami'i. Waja'ala zulumat, Allah ya kawo shi da jami'i, Allah ya sanya dubbai, sannan kuma Allah ya sanya haske. Malamai suka ce saboda ɗaukakar haske, yadda haske yake kora duhu, Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi ya ba da duhu da jami'i, amma kuma shi haske kawai an faɗe shi da mufradi, cewa Allah ya sanya haske a cikin wannan halitta da ya yi ta sammai da ƙasai. Don haka idan har ka duba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Aba Huraira ya rawaito, Allah ya ƙara masa yarda, Aba Huraira yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya dafa kafaɗarsa. Aba Huraira ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dafa kafaɗarsa, sai ya ce masa, ya Aba Huraira, ka san bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sammai da ƙasai, me Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara? Ya ce to Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ita ƙasa, duk yawan nan nata da faɗinta. Manzon Allah ya ce Allah ya halicce ta ita ranar Asabar. Don haka ita ƙasa an halicce ta ranar Asabar. Malamai suka ce duk wanda yake son zai yi gini, duk abin da ya shafi ƙasa, in dai za ka yi shi kuma kana buƙatar albarka ko ci gaba ko ɗorewar abu, to aka ce kawai ka fara abinka ranar Asabar kamar yadda Allah ya halicci ƙasa ranar Asabar. To in dai ka fara gini ranar Asabar, ana maka tsammani na fata na cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai baka iko ka samu kammala wannan abu da ka fara na gini, ko ma wani irin gini. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ita ƙasa ranar Asabar kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Manzon Allah ya ce Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kakkafa wa ƙasa duwatsu su kuma ranar Lahadi. Don haka su duwatsun da suka kakkafe ƙasa, Allah ya sanya su, ya sassoka su a cikin ƙasa. Wannan duwatsun Allah ya sanya su ranar Lahadi. Don haka ranar Lahadi rana ce da Allah ya kammala kafe ƙasa, ta daina yawo, ta daina motsi a kan ruwa. Saboda asali ruwa ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sa sama ta zubar da shi, ko mu ce Allah ya zubar da ruwan da ikonsa, ruwan da ya taru iya kallonka. Wannan ruwan bayan ya taru, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko iska daga gabar. Wannan iskar ta dinga kaɗa ruwan, ta dinga kaɗa ruwan, ta dinga kaɗa ruwan, sai da ruwan ya ɗauki lokaci mai tsawo Allah yana sa wannan iska ta kaɗa shi. Bayan iskar ta gama kaɗa ruwan, ruwan ya yi kumfa mai yawa. To wannan kumfa da ta taru a saman ruwan, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mata, kuni turaban, ke kumfan nan yanzu ki zama ƙasa. Don haka daga ƙarƙashin ɗakin Ka'aba, kun san ɗakin Ka'aba shine tsakiyar duniya gaba ɗaya. In dai an ce ma ina ne tsakiyar duniya, to shine ɗakin Ka'aba inda yake. In kai gabar za ka samu tafiya shekara 250 ne, in kai yamma tafiya shekara 250, in kai kudu haka, in kai arewa haka. Allah subhanahu wa ta'ala daga wannan ƙarƙashin ɗakin sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ƙasar ta kumfar ta zama ƙasa. Don haka daga wannan kumfa da ta fara daga ƙarƙashin ɗakin Ka'aba, wani ɓangaren yayi yamma, wani ɓangaren yayi kudu, wani ɓangaren yayi gabar, wani ɓangaren yayi arewa.
Dukka dai sasannin duniyar sai ya zama ƙasa kawai kumfar take zama, tana tafiya tana zama ƙasa har ta kai ƙarshe. Bayan ta kai ƙarshe, sai kuma ya zama ƙasar tana yawo a kan ruwa. Dama ruwa ne a ƙasan ta yi, sai zama ƙasar tana yawo a kan ruwan, kamar dai a ce ka ɗauko roba ko kwano ka sa shi a kan ruwa, ai zai dinga motsi ba? To wannan motsin da take yi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci wasu duwatsu guda 17. Wannan duwatsu guda 17 ɗin su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sassoka su a cikin ƙasa. Wannan duwatsun su suka riƙe ƙasar, sai zama ƙasar ta daina yawo, ta daina motsi. Da ta daina motsi, an ga yasa sai ake yin sa ranar Talata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Aba Huraira, to shi kuma haske nan da Allah ya ce alhamdulillahi allazi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala zulumati wan nur. To shi an-nur din, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya halicce shi ne ranar Laraba. Shi yasa za mu ga duk malamanmu na karatun allo ake ajiye hadda ranar Laraba, saboda rana ce wanda duk wani wanda yake buƙatar ilimi ko albarkar abu ko ci gaba a abu, to in Allah ya yarda idan ya dasa abin ranar Laraba, abin zai kai inda yake so. Don haka za mu ga kai tsaye lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Aba Huraira wannan, sai ya zama mutane da yawa sun ɗauki wannan rana a matsayin rana ce mai alkhairi, rana ce ta ci gaba. Duk wani abu na ci gaba ana buƙatar a fara shi ranar Laraba. Shi yasa za mu ga wasu garuruwan aure ma sai ranar Laraban ake, wasu garuruwan kuma ana duba albarkar da take cikin ranar Juma'a sai a yi shi. Mutanen Kano kuma suna ganin sun fi duba kasuwarsu da uzurinsu, sai suka sa a wannan ranar su Asabar ko Lahadi. Yawa, Lahadi ko? To su Lahadi suke yi. Kun ga, amma dai ana ga Lahadin an ce kasuwarsu ba a buɗe kasuwa, ba ta tafiya yadda suke so. Shi yasa sai ya zama aurensu da hidindimunsu sun saka shi a wannan rana. To kun ga wannan shine abin da a kowane lokaci har mai Ta'alimul Muta'allim Ɗariƙar Ta'allum shi ma yana cewa a Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min shay'in budi'a fi yawmil arbi'a'i illa wa qad tamma. Ba wani abu da za a fara shi ranar Laraba face wannan abin sai ya cika, sai ya kai ƙololuwar da ake so. Kun ga kenan a za mu ga rana ce mai alkhairi, rana ce wadda duk wanda yake buƙatar wani ci gaba ana buƙatar yayi. Hatta maganin karatu, akwai maganin karatu da malamanmu suke faɗa cewa idan ranar Laraba ta yi, in dai kana da ɗa da kake so ya yi kaifin ƙwaƙwalwa, ko ma yana da nauyin ƙwaƙwalwa, baya gane karatu ko baya riƙewa, kai hatta ma babban da ya zama karatun baya zama gare shi, shi ma idan har ranar Laraba ta yi, ana buƙatar a kullum in dai Laraba ta yi, ba a yi sai ranar Laraba, ana buƙatar mutum idan ya iya rubutun allo a sa shi ya rubuta sabbi ƙafa ɗaya, ko kuma a rubuta masa sabbi ƙafa ɗaya, sai kuma a rubuta sanuƙuri'uka falatan sa ƙafa 9. In aka yi wannan ran Laraba, aka rubuta sabbi ƙafa ɗaya, a ƙasanta aka rubuta sanuƙuri'uka falatan sa ƙafa 9, to ana fatan duk wadda ake yi wa wannan din Larabar duniya, in Allah ya yarda kowa sai ya ba da labarin basirarsa da ƙarfin ƙwaƙwalwarsa. Don haka kenan idan har mutum yana da yaro ko shi babba ne yana ganin karatu yana ɗan bashi wahala, to ana buƙatar ya yi wannan. Kuma amma yan uwa, akwai abin da da yawa fa ba mu sani ba. Mutane idan an ce maganin karatu, wasu suna ga a ai maganin karatu sai wanda baya da kansa baya ja, ko ba haka bane?
Wallahi ka je gidan Shehu Ɗahir Bauchi ka ga ikon Allah. Shehu Ɗahir Bauchi, abin da zai baka mamaki, bayan Shehu ya gama haddar Alƙur'ani ya zama shehun da duk ƙasashe suke magana. An ce har Shehu Ɗahiru ya tsufa ya girma, tsakanin Shehu Ɗahiru da yawan daina rubuta maganin karatu bai fi shekara 10 ba. Har a wannan shekarun kawai yana da sirrikan karatu da yake amfani da su don Allah ya ci gaba da zaunar da karatun a kwakwalwar, kuma Allah ya yi bas ɗin abin da ba a tsammani. Saboda me? Shi Alƙur'ani koyaushe in za ka yi amfani da shi, to Allah subhanahu wa ta'ala zai cika maka burinka, za ka sami yadda kake so. To wannan a kowane lokaci za mu ga malamanmu da yawa, za ka ga malami ya girma amma yana ta'ammuli da wasu ismai na ƙara kaifin ƙwaƙwalwa. Saboda lokacin da ɗan adam yake girma, to yana girma ne tare da ƙwaƙwalwarsa, ƙwaƙwalwar rauni take ƙara. Duba sana sun san wannan. Ƙwaƙwalwar kana girma, nauyi yana ƙara mata yawa, rauninta kuma yana ƙaruwa. Don haka abin da ake buƙata, a dinga yawan ƙoƙarin tare ita ƙwaƙwalwar da magani da wasu abubuwa na taimako. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Aba Huraira, su ita kuma ranar Alhamis Allah subhanahu wa ta'ala dabbobi ya halitta a cikinta, sai aka zuba dabbobin a bayan ƙasa. Da aka zuba dabbobin a bayan ƙasa, sai zama wannan ranar Alhamis ɗin ita ce ranar halittarsu. Ranar Juma'a kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salam, wanda Annabi Adam alaihi salam sai Allah ya fifita shi akan sauran halittu ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma min yawmil juma'a illa wa fiha sa'atun la yuwafiquha abdun mu'minun ko abdun muslimun yusalli illa wa qad istujiba la. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wata rana da za ta fito ta Juma'a face akwai wata awa wanda in dai har mutum yana addu'a ya dace da wannan awar, to in Allah ya yarda duk abin da ya roƙa, walau na duniya walau na lahira, Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi. To wannan kun ga shine abin da za mu gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsarin da ya bayar shine ranar Juma'a akwai wata awa, irin gobe kenan, akwai wata awa da in dai kana addu'a ka daidai da wannan awar, to Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa maka. Wasu malaman suka ce ita awar tana tsakanin lokacin da aka fara tafiya sallar Juma'a kafin liman ya zo. Wasu kuma malaman suka ce a bayan liman ya zo, idan har aka gama kiran sallah, daidai lokacin da liman zai hau kan mimbari, a nan take. Wasu kuma malaman suka ce a sai bayan liman ya yi huɗubar farko, wannan zaman da yake yi kafin ya koma ya sake tashi zai ci gaba da wannan huɗubar, to a wannan tsakanin wannan sa'a take. Wasu malaman kuma suka ce a'a, awar tana tsaka, tana daidai lokacin da aka halicci Annabi Adam ɗin. Kusa manzon Allah ya ce Allah ya halicci Annabi Adam a ranar Juma'a, kuma a awar ƙarshe ta Juma'a. Don haka wannan ita ce malaman sufaye suka fi rinjayarwa, cewa awar ƙarshe ta ranar Juma'a a ita ce wannan awa, ko mu ce sa'a take wadda idan ka yi addu'a za a amsa. Shi yasa za ku ga Shehu Tijjani mai ɗariƙar Tijjaniya an ya sanya mana zikirin Juma'a a daidai ƙarshen yini. Daidai ƙarshen yinin za ku ga sai ƙarshen lokacin ranar Juma'a muke zuwa mu zauna mi ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, mi ta yi, Ba za a tsaya ba har sai an kira sallar magariba. Saboda me? Daidai lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu ne har zuwa a kira magariba. In an kira magariba kuma sa'a ta tashi. Don haka duk wanda yake zuwa gurin zikirin Juma'a, abin da ake buƙata gare shi ya dage da roƙon buƙatarsa. Ka dage da roƙon buƙatarka, Allah subhanahu wa ta'ala zai biya maka. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, summa allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sannan su wa'inda suka kafirce da Allah subhanahu wa ta'ala suna daidaita Allah subhanahu wa ta'ala da wasu abubuwa na bautarsu, da wasu abubuwa wanda ba su dace ba. Na'am, huwa allazi. Lafiya kalau.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. الله سبحانه وتعالى ya ce mana هو الذي خلقكم من طين. Allah subhanahu wa ta'ala shine ubangijin da ya halicce ku daga ƙasa, wato ita wannan ƙasa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya halicce mu daga ita, wato mu ba mu aka halitta daga ƙasa ba, Annabi Adam ɗin aka halitta daga ƙasa, shine wanda ya samu wannan a huwallazi khalaqakum min dinin, Annabi Adamu ne, amma tunda mahaifinmu ne daga jikinsa muke. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce huwallazi khalaqakum, har mu ma an hada tunda Annabi Adamu ake magana, ai mu ma da babu Adamu da ba za a same mu ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai dai kuma Allah ya yi wani tsari. Mu kanmu ɗin duk wanda ka gani face jikinsa ɗin Allah baya kammala halittarsa face sai an ɗebo wani yanki na ƙasa an zuba a halittarsa. Ba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna ahadakum yujma'u khalqahu fi batni ummihi 40 yawman nutfa ba, cewa ɗan adam, manzon Allah ya ce ɗayanku ana tara halittarsa a cikin mahaifiyarsa kwana 40 yana ruwan mani. A tsakanin wannan kwana 40 ɗin Allah zai ta kula da wannan mani, zai ta kula da shi har zuwa 40 ta gaba. Daga wannan 40 ta gaba kuma a nan ya tashi daga ruwan mani zai koma kuma gudan jini. To wannan gudan jinin shi ma daga nan zai tashi a 40 ta gaba ya koma gudan tsoka. Shi ma daga wannan 40 ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce summa yursalu ilaihi almalak fa yu'maru bi arba'i kalimati bi shaqiyyin aw sa'idin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a Allah subhanahu wa ta'ala a daidai wannan 40 ɗin ƙarshen sai Allah ya turo masa mala'ika a ɗan adam. In Allah ya turo mar mala'ika, za a umarci mala'ikan da ya rubuta abu huɗu. Na farko zai rubuta ɗan wuta ne shi ko ɗan aljanna. Sai maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai, to komai fa an gama. E, komai an gama. An mutum ɗan wuta ne ma tun daga wannan ranar an rubuta, in ɗan aljanna ne ma tun daga wannan ranar an riga an rubuta. Sai wani sahabi ya ce fa fimal amalu ya Rasulallah? Ya ce amma aikin Allah, to me amfanin aiki kuma, tunda an riga an rubuta ɗan wuta, an rubuta ɗan aljanna? To Allah ya bar ma iya haka, ba ya sa mu aikin komai ba kawai. Duk wanda ya mutu kawai sai ya gangara ya tafi inda aka rubuta masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ku ci gaba da aiki. Fa kullu muyassarin bi taysirihi. Duk wanda Allah ya sa shi dan wutan ne, to zaka ga aikin yan wutan ya masa sauƙi. Kai yanzu duk mai imani, duk mai imani Idan ya ga abin da yake faruwa a arewacin Najeriya, in dai mai imani ne, ba imanin gangan ba ne, wallahi sai ya ji abin ya tashi hankalinsa. Kuma in dai kana matsayin ɗan arewa, in dai kana matsayin ɗan arewa, baka shirya za ka fita kai katin zaɓe don ka yaƙi Tinubu ya sauka akan mulki ba, to wallahi baka san me kake ba. Dole ne a matsayinka na ɗan arewa ka fita kai katin zaɓe don ku kori Tinubu akan mulki, a samu wanda zai zo ya tsaya muku a ƙasa ya yi muku abin da kuke so. Saboda kuna ga duk abin ci gaban, ina Tinubun yake ɗauke shi ya kai shi? Legas. Duk wani abu na ci gaban ƙasar sai ya tattara shi ya kai shi Legas. Ku kuma 'yan arewa fa, me za a ba ku? Oho muku. Kuma a hakan ɗan arewa ya sake fita ya zaɓi Tinubu? To dai ɗan arewa zai sake fita ya zaɓi Tinubu, sai dai idan bai san me yake ba. Abu mafi kyau, in sun ba ku taliya ku karɓa, in sun ba ku sabulun wanki ku karɓa, in sun ba da atamfa a karɓa, duk abin da suka bayar a karɓa, amma fa kar ka zaɓe su in ka je. Wannan shine abin da ya kamace ka. Amma wallahi idan mutum ya saki ya sake dangwala wa wannan mutumin Legas ɗin, da insha Allah ina ga in ya tashi hijira, in ba Legas ɗin zai koma ba, a arewa dai ba shi da gun zama. Allah wallahi, a arewa dai sai ka rasa gun zama in ka saki. Inda kuna gani an kashe mutum 200, wannan fan ji BBC, an kashe mutum 200 a Zamfara, kuma an kama mutum 150, wasu kuma wanda suka gudu ba a san adadinsu ba. Kuma shugaban ƙasan ya nuna damuwarsa? A'a, ai ba a Legas aka yi kashe-kashen ba, ba kuma a yankin su Port aka yi ba, ballantana su damu su dame shi. Yan arewa ne, yan arewa kuma duk matsalar su wakilan nasu in dai za su ji alert, in dai wakilansu za su ji alert, ƙiririn ya duba miliyan 100 ce ta shigo, ƙiririn ya duba miliyan 150, ƙiririn miliyan 50, a to ko me za a yi aiki su buƙatar suke. To kaga wannan shine abin da mu addininmu yake ɗora mu a kai. Duk wanda baka ji daɗinsa ba, manzon Allah ya ce la yuldagul mu'mini fi hujrin marratayn.
Na'am.
Manzon Allah ya ce a matsayinka na mumini bai kamata a cije ka a rami sau biyu ba. Wanda duk ya cije ka bai kamata ka sake komawa jikinsa ba. Tunda ba mu ji daɗin Tinubun nan ba, sai mu canja ko sai mu koma wani ɓangare daban. In kuma ka koma, ba wanda zai maka jaji. Eh mana, ai akwai annabin da yayi wa al'ummarsa gargaɗi, yayi wa al'ummarsa gargaɗi da suka ƙi, sai ya ce wa satazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Ce a tunda na gaya muku, na gaya muku ba ku ji ba, ce to ni dai na san za ku tuna abin da na gaya muku nan gaba. Kun ga mu kanmu ai akwai wata 'yar gwagwarmaya, hajiya ko Naja'atu ne, ai ta magana cewa Tinubu bai shirya zai wa 'yan arewa komai ba. 'Yan arewa kuma ba su gane cewa maganar ta gaskiya ba ne sai da ya hau. Eh, yanzu kowa ya fahimta. Ko kuma kaga mutum ya sake komawa ya zaɓe shi, to dolo ne kawai, sai ka zuba mai ido. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salam da wannan ƙasa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani mutum wanda ya tara halittarsa a cikin mahaifiyarsa. To wannan tarawar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce har a cikin wannan tarawar ɗin akwai ƙasa. Idan har aka zo halittar ɗan adam, bayan Allah subhanahu wa ta'ala yana jujjuya halittar daga nan zuwa nan, manzon Allah ya ce kafin a busa masa rai.
In har za a busa masa rai ɗin, manzon Allah ya ce to Allah subhanahu wa ta'ala zai tashi mala'ikan da zai zo ya busa rai ɗin, ya ce masa akwai ƙasa a guri kaza, ya je ya ɗebo wani adadi na ƙasar ɗan kaɗan, ya riƙo a hannunsa, sai ya zo ya zuba a cikin halittar wannan mutumin a daidai cibiyarsa. Manzon Allah ya ce idan aka ɗebo wannan ƙasar aka zo aka zuba a daidai cibiyar mutum, to ɗan adam zai ci gaba da rayuwa da wannan ƙasar, sai a busa masa rai, to zai fito. Wannan ƙasar kuma inda za a binne shi ne in ya rasu. Duk inda za a kai shi, to wannan ƙasar ta gurin ce aka je aka ɗebo, sai a zo a zuba masa a cikin halittarsa. Don haka ba yadda za a yi mutum ya mutu face idan an tashi binne shi za a kai shi inda aka ɗebo wannan ƙasar ta ƙabarin nasa aka zo aka zuba. Dole ba za ka mutu ba a nan ba. In ka mutu ba a nan ba ma, to za ka ga shi ne mutum zai iya rasuwa a wata ƙasa, a yi ta kokuwa ɗauko shi a kai shi can. Ko kamar yadda Alhassan Ɗantata ne ko wane ne Ɗantata? Aminu Ɗantata ne ko wane ne? Alhassan ne wanda ya rasu fa kwanakin nan. A yau Aminu Ɗantata ne. Shi ne ba ya rasu ba, ai inda ya rasu ba cikin Madina ba, amma da neman alfarma ta hanyar shugaban ƙasa, ta hanyar wane ne, har sai da aka je aka sama masa gurin kwanciya a Madinan manzon Allah. To ka gane, duk inda ɗan adam yake, face sai an ɗauke shi an kai shi inda Allah ya sa aka ebo wannan yankin ƙasar halittar tasa, a je a binne shi a gurin. Don haka mu ɗin ma kanmu jikinmu akwai wani nau'i da wani yanki na ƙasa ɗin. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana a summa qada ajala, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta ajalin ɗan adam. Don haka wannan ajali na ɗan adam, Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce summa qada ajala, to ajalin ɗin a na wurin shine ajalin haihuwar mutum da Allah subhanahu wa ta'ala ya fito da shi daga cikin mahaifiyarsa lokacin da za a haife shi. Sai Allah ya ce kuma wa ajalin musamman indahu, da kuma wani lokaci wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yanka, wadda wannan shine kuma na komawa ɗan adam gurinsa. Shi yasa Allah ya ce mana indahu, saboda ne lokacin mutuwar mutum ba wanda ya sani sai dai Allah. Don haka in ka yawaita aikin kirki sai a maka ƙari cikin rayuwarka, sai rayuwar ta yi tsawo. In kuma mutum ya cika shegantaka ta yawa, sai a rage, sai kawai lokacin da bai zata ba sai ya tafi kawai. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar a hadisi cewa akwai irin ayyukan da in kana yi, Allah zai dinga ƙara maka rayuwa, nisan kwana zai ƙaru. Akwai kuma irin ayyukan da idan mutum yana yi, to fa baya dogon lokaci, zai mutu da wuri. Shi yasa ai za ku ga malamai suna cewa duk wanda baya girmama manya, ma'ana duk yaron da baya girmama manya, to ɗayan biyu zai same shi. Ko ya mutu a ƙuruciyarsa, ko kuma dai rayuwar tasa kafin ya kai inda yake so ta lalace. Wannan kuma hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa girmama manya ɗin wannan, ka girmama wane ya ma albarka, ka girmama wane ya ma addu'a, iya cikin abin da zai taimake ka rayuwarka ta yi gaba.
To don haka shine alarama za mu ji Allah ya ce mana tabarakal lazi biyadihil mulk.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Na'am, Allah zai kalaka.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Na'am.
وهو العزيز الغفور.
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana tabarakal lazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ce Allah zai kalaqal mauta wal hayata, sai ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah subhanahu wa ta'ala rayuwar nan da ya sanya mana wata jarrabawa ce, a duba a ga waye zai yi abun da ya kamata, waye kuma zai yi abin da bai kamata ba. Don haka a kowane lokaci ka zama mai ƙoƙarin yin abin da ka san Allah subhanahu wa ta'ala shi yake so, in kana buƙatar rayuwarka ta zama ta yi nisan da baka tsammani. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana a wa ajalin musamman indahu. Don haka ita rayuwa ɗin gaba ɗayanta jarrabawa ce, ko ka yi mai kyau ko ka saba, duk dai ga kanan an baka guri. Suma antum tamtarun, Allah ya ce sannan kuma ga kunan dukkan ku abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa kuna musu, kuna jayayya, kuna kawo son ranku a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to za dai ku gani a ƙarshe insha Allah kuma rabbi. Ba mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya fi mana. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.